والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
التكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الله سبحانه وتعالى قال يا
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Wannan aya a cikin wannan sura, suratul Tauba, yana dora hannunmu a kan batutuwa da sun ka wuce, wato suka cikin suran nan na suratul Anfal. Suratul Anfal, in mun duba cikin wannan suran, ababen da sura yake karfafawa shi ne batun yaƙe-yaƙe. A ciki ma ne yaƙin nan na Badar, wannan sura ya ba mu labari, yake ba mu labari abin da ya gudana a cikin yaƙin Badar. Da surar nan ya mana bayani game da yaƙe-yaƙenmu na Islama, an samu bayanin shi a cikin wannan sura. To haka nan ne da muka shigo cikin wato suratul Tauba, idan mun duba batun yaƙe-yaƙen ne a cikinsa. Allah yana fada da waɗanda ba su ƙoƙari, ba su yi ƙoƙarin farko da annabi hijira daga Madina ya koma daga Makka zuwa Madina, wanda ba su yi ba da wanda ba su taimaka masa da yaƙi ba, Allah ya mana batun. Haka nan ne da muka zo cikin wannan sura, batun ne haka nan ne rashin taimakon annabi a cikin yaƙi fi sabilillahi, batun sa ne Allah yake mana. Tuna Ubangiji na cewa illa in me yake malam?
إلا تنفروا.
Na'am, Allah yake akwai wato in wanda ke na shartiya wanda an kai mata idgami a cikin lamu alif. In la tanfiru ne da an kai mai idgami a cikin in la tanfiru, ma'ana in ba ku fita yaki tare da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, ya ku mutane Madina. Na'am.
يعذبكم عذابا أليما.
To Allah zai azabta ku, zai azabta ku azaban aliman, shine azaba wanda yake mai radadi, muliman mai radadi. Allah zai azabta ku. A nan abin yana dora wato hannunmu akan hujja cewa yaƙin fi sabilillahi wajibi ne. Wajibi ne a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, yana cikin wato shika-shikai na musulunci wato guda biyar ɗin nan, yaki wato yana na shida a cikin shika-shikan musulunci. Shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, iqamis sala, ita'iz zaka, sawm Ramadan, hajjul bait. Na shida shine wannan. Da yake yaki shi yana da lokaci da yake ana yaki, akwai lokaci ne babu yaki, shi yasa ne an tafiya kan waɗanda shika-shikai guda biyar. Amma ba haka ba, wannan malum sun tabbatar wato shi ne na cikon shida daga cikin wato shika-shikan wato musulunci. Kaga yaki a zamanin manzon Allah, a'a, ko yaki ne na fi sabilillah in ya tashi a yanzu, To kai mai lafiya ya kamata ka tashi ka tsaya tsayin daka ka yi yaƙi saboda ɗaukaka wato tutar nan na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya kiyaye. ويستبدل قوما غيركم.
In ji Allah ya ce, in ba ku tashi kun fita da yin yaƙi tare da mai suna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, bayan ya ce za a kuma azaban aliman, Allah zai azabta ko azaba mai radadi, ba shi kare ba, wa yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutane daban ban da ku, ya fi bihim badalakum, Allah ya zo da wasu mutane ba ku ba su zama wato shine badali wato ga buranku ko waɗannan mutane.
بدلكم.
Wa ma zalika kuwa ala Allah bi aziz. Ku sani ku da kuke ku musulmai ko mutane duka da muke ban kasa, an musanya akwai wanda an ka share su sannan aka kawo. Haka nan ne ya tabbata a cikin tarihi kafin mu mutum akwai wasu mutane can bakin jam da yake sun zauna saboda wasan shiga laifukan Allah, duk da jini da kashe-kashen juna da barna a ban kasa, shi yasa Allah ya share su ya kawo mu yan adam mun kamar mu. Ashe idan ba mu bi dokan Allah ba, wallahi bai isa komai yin Allah a wurin Allah ba. Allah yana iya share mu kaf, wato ya kawo wasu mutane wato badalin mu. Na'am.
ولا تضروه شيئا.
In ji Allah ya ce idan ya yi hakan kuma ya wato ya share ku ya ko ya zo da wasu nan, in Allah ya yi haka, wala tadruhu ai la tadrullaha, ba za ku ya ku cuci Allah ba, awin nabi, a'a, ko ba za ku ya ku cuci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shay'an wani abu, kamar misalin wato zarra, ba za ku cuci Allah ba, ba za ku cuci ma'aiki ba, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi tarki nasrihi, shine da rashin taimakonsa. Fa inna Allaha Nasiru dinihi, domin shi Allah madaukakin sarki shine mai taimakon addininsa ba wani ba.
والله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki kabirun sarki ne wanda yake mai iyawa mai iko ne ala kulli shay'in, bisa kan komi sha'ahu da Allah ya so. Duk abin da Allah ya so shi, wallahi iko ne akan yin wannan abin.
ومنه نصر دينه ونبيه.
Eh, yana daga cikin ikon Allah shi ne wato taimakon addininsa da taimakon annabinsa, shi ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله.
Rahimahullah.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.